Raɗe-raɗin kamun da ake zargin hukumar EFCC ta yi wa Farfesa Hafsat Ganduje baya rasa nasaba da zargin da ɗanta Abdulaziz Ganduje ya yi, yana mai cewar ya kai wa mahaifiyar tasa kuɗin wata harƙallar filaye, amma kuma sai aka zo aka yi masa ciniki gaba tsada baya, lamarin da ya sanya shi ƙarar mahaifiyar tasa ga hukumar ta EFCC. To sai dai kuma tun a baya kamfanin da shi Abdulaziz da ya yi da awar cewa shi ne ya bashi kuɗin, shi kuma ya kai wa Goggo, ya ce shi bai bayar da wannan kuɗi ba, lamarin da ake ganin kamar magana ta ƙare kenan. To amma sai gashi yau an wayi gari da cewar hukumar EFCC ta kama Gwaggo, lamarin da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Muhammad Garba, ya fitar da sanarwar cewar labarin na kama Gwaggo labari ne na kanzon kurege, domin yau ta dawo daga Abuja ta kuma kaddamar da aiki a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, tana kuma ci gaba da yawo cikin nishaɗi. Awal Lawan Aramfosu shine shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa a Kano, kuma guda ne daga cikin hadiman Farfesa Hafsat Ganduje.
Kusan kasan in mutum yana